أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، ‘yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, kuma muna ƙara salati ga fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ‘yan uwa, za mu ɗan tattauna ne dangane da ainihin wato wani maudu'i mai matuƙar muhimmanci, wato maudu'i da yake magana akan ainihin wato halin da muke ciki a yanzu da kuma halin da musulunci da musulmai suke tun a da, kuma da ainihin wato hasashe dangane da halin da za mu iya kasancewa nan gaba. Wato kafin mu ainihin wato shiga maudu'in, zan karanto aya daga littafin Allah Alƙur'ani mai girma, wadda zai zama kamar matashiya ga ainihin wato wannan maudu'i namu na yau. Wato Allah subhanahu ta'ala cikin Alƙur'ani yana cewa, wato dangane da ainihin Yahudawa, ya ce yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. A wani wurin kuma yake cewa walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ma'ana aya ta farko Allah yake cewa Yahudu da Nasara za su ci gaba da yaƙanku har sai sun riddar da ku, sun dawo da ku wato daga addinin naku, matuƙar suna da ainihin wato iko da kuma dama akan hakan. A aya ta biyu kuma Allah yake cewa ba za su gushe ba su Yahudawa wato suna yaƙaku ainihin wato walantar dankal Yahudu, ba za su kai ainihin yadda da ku ba wato sai kun bi hanyarsu. Saboda haka idan ka ji ba Yahudi ko ba Nasara ya ce ya yadda da kai, to ya zama dole kenan ka ƙara ainihin wato bincike a ina kake a musulunci, saboda Allah ce ba zai yadda da kai ba sai ka biye masa. To insha Allah maudu'in mu na yau wato magana ne akan makircin Yahudawa da kuma Nasara. Akwai ainihin wato hanyoyi daban-daban da suke bi, amma sai ina ganin bari mu ɗauki ainihin wato wani hanya da yake mafi ƙarfi daga cikin hanyoyin da suke amfani da shi, wato kuma sai mu yi magana akan wata ƙungiya wadda su suka assasa ta kuma ta jima bil haƙiƙa a duniya, kuma har yanzu gashi tana kan functioning, wato tana aiki wurin ainihin wato ganin sun dakushe ainihin wato hasken musulunci da kuma ainihin wato ci gaban musulunci a duniya, wadda kuma wannan dai ba zai yiwu ba insha Allah, tunda Allah alƙawari wallahu yutimmu nurihi walau karihal kafirun. To amma sai dai abin da ake so ga shi musulmi kullun shine ya kasance wanda yake mai sanin addininsa da kuma sanin zamaninsa, saboda iya sanin irin makirce-makirce da ake kulla masa. Ta nan insha Allah sai ka ga sandiyar hakan ya kuɓuta daga sharrin kafirai da kuma ainihin wato miyagu, kuma ya samu addininsa daidai gwargwado, kuma da ikon Allah ya dace da rahamar Allah. Allah ya samu dace. Akwai ta ƙungiya wadda na san wasu sun wato san da ita, amma duk da yake ainihin wato ba shahara ta yi sosai a wurare irin namu ba. Ƙungiya ce da aka fi sani da ainihin wato Freemasons, wato ko kuma ƙungiyar masoniya da Hausa. Za mu so mu ɗan tattauna kaɗan dangane da ainihin wato wannan ƙungiya, mu ji asalin ƙungiyar, wato me ma ake nufi da wannan Freemasons ɗin, kuma sa'an nan menene hadafinsu ko kuma manufarsu a duniya gabaki ɗaya. A takaicen takaitawa, wato masoniya, ƙungiyar masoniya ko kuma ainihin wato Freemasons kamar da aka fi sani, ƙungiya ce da gaskiya ta jima a duniya. Farko abin da ya faru shine, a kamar da tarihi ya nuna, a ainihin wato a Palestine an yi shekaru da dama musulunci kuma musulmai su suke ainihin wato riƙe da wannan wuri, musamman abin da ya shafi masallacin Kudus, wato Aqsa Mosque kenan. Saboda haka an jima wato ana addinin musulunci, kuma kamar da kuka sani wuri ne mai tarihi sosai, saboda mafiyan annabawan Allah wato sun yi wato yi zama kuma sun da'awa a wannan wuri.
Musamman wadda ya fi shahara ga wannan wuri shine ainihin wato Annabi Suleiman alaihi salam. A kusan dukkan addinai dai da suke wadda ake kira Abrahamic religions, wato da Musulunci da Christianity da kuma su Judaism din, sun yi amanna da cewa lallai Annabi Suleiman alaihi salam, wadda da Turanci ake kira wato Prophet Solomon ko kuma King Solomon, cewa lallai ya zauna a wannan wuri, kuma masallacin ma ana nasabta cewa shi ya gina ta. To lallai an samu ainihin wato theories daban-daban wato dangane da ainihin wannan masallaci, kuma Yahudu sai zamanto suna da ainihin wato su ma irin nasu theories din ko kuma ganganu akan ainihin wato wannan masallaci. A kusan kamar yadda bayanai suka nuna, wato shi ainihin wato wannan masallaci a ainihin wato wuri ne wanda yake ka iya cewa kaman junction da yake tsakanin ainihin wato kusan ka ce kamar duniya da lahira. Domin ka duba tarihi, hatta a ainihin wato kisoshi da suka zo mana addinin Musulunci, za ga cewa a mafi yawan lokuta idan za a shigo ko za a fita daga duniya, za ka samu ta nan ake. Idan ka duba za ga cewa ainihin wato tarihin Annabi Isa ya nuna cewa lokacin da ainihin wato zai bar duniya, ta nan aka ɗauke shi aka tafi da shi. Lokacin da Yahudu suka shirya makircin kashe shi, Allah ya tseratar da shi. Haka in ka duba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma lokacin da zai tafi karɓo sallah, ai kaga sai da aka ɗauke shi daga Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa can kafin aka abun nan. To wannan phenomena din sai ya zama yana da tasiri sosai a zukatan mutane. To Yahudu sai suka ɗauki wannan suka canfa shi, sai zamanto cewa suke ganin kamar wannan masallaci wani base ne da in dai har ka mallaki gun, to kamar za ka iya samun daman ka mallaki duniya. Har suke cewa shi karan kanshi Annabi Suleiman mallakan gun da ya yi ne ya yi sanadiyar har ya iya samu ya yi mulkin duniya gaba ɗaya. To sanadiyar hakan sai aka samu wani da ake kiran shi Pope Urban the Second a ainihin wato a alif wato mu ce wato shekara ta 1090 da ainihin wato biyar kenan, that is 1095 CE, wato miladiya. Sai ya shirya sojojinsa, suka yi ta shirye-shirye shekaru 4 na yadda za su kai hari ainihin wato masallacin Kudus, su je wai su mamaye wannan wuri, su kame wannan wuri. So da haka wato a 1099, wato miladiya shekara ta 1099, sai aka launching din wannan attack din, kuma aka je aka yi kashe-kashe, aka ainihin wato zubda jini. Tarihi ya ainihin wato sajjala cewa akwai inda ma aka yi kisa, jini ya zuba har sai da ya kai gwiwa ainihin wato na dawakai, wadda za ka gane tsananin ta'addanci da aka yi a wurin kenan. Kuma suka ba shi suna wai War of the Cross. Shi Papa Roman lokacin, wadda kira Pope Urban din the second, Papa Roman lokacin, shi ya ainihin wato jagoranci wannan yaƙi, kuma shi ya tura wannan dakaru suka je suka ainihin wato yi wannan aika-aika da sunan Christianity da kuma sunan wai War of the Cross. Wanda yana daga cikin ainihin wato tarihin da ba za a manta da shi ba, kuma tarihin da yake nuna cewa lallai an yi wa Musulunci ta'addanci. Kuma a nawa fahimtan, kaga bai dace kenan a ce yau Kirista har ya buɗe baki ya ce wai ai wai zai ɗauko wani tarihin Musulunci yana cewa an ta'addanci ko na abu ba, wadda shi da zai duba nashi zai ga cewa lallai sun yi aika-aika da a tarihin duniya ma ba ta samu irinsa ba.